السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وآله وسلم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Gidan Magani 24. A yi haƙuri, an ce mu shiru kwana biyu ba mu fito mun ce wani abu ba saboda yanayin abubuwa suka ɗan mana yawa. Amma insha Allah yau gane da wani babban sirri wanda duk wanda ya amfani da shi insha Allah zai mana godiya da sa albarka. Kuma sirri ne baƙin ismi ne, kowa zai iya yi, musulmi ko kirista. To amma kar a ga sirrin ya zo ta wata siga daban, mutum ya mana wata fahimta. Ana so ka yi wa ɗan uwanka musulmi kyakkyawar fahimta saboda lamari na rayuwa. In mutum ya ga ba zai iya aikatawa ba, to zai iya saurara kawai ya shiru. Duk wanda ya ga kuma zai iya aikata wannan sirri, to ƙofa a buɗe take, mun bashi fi sabilillahi. Yanda ake haɗa wannan sirri, da farko ana samun wani turare da ake ce mai aibaran ko 'yar Misira, duk iri ɗaya ne. Aibaran zai iya yi, 'yar misiran ma zai iya yi. To insha Allah in aka same sai a ajiye shi gefe, sai a samu hannun biri, hannun biri da kuka sani, wannan biri wanda yake tsalle-tsalle. To ana samun hannunsa guda biyu. Yauwa, insha Allah in aka samu hannunsa guda biyu, sai a samu citta mai ƙoƙo, citta mai ƙoƙo, sai a samu tankwa. Yauwa, citta mai ƙoƙo, tankwa, hannun biri. Yauwa, in aka same su, to da farko mutum zai samu kuɗin ƙasarsa, kowace ƙasa kake. In ka samu kuɗin, sai ka rubuta akawun number naka da BVN. Yauwa, in kuma baka da akawun, kawai sai ka rubuta sunan shugaban ƙasar inda kake da kuma sunan wani babban sarki da wani babban mai kuɗi a inda kake. To insha Allahu idan ka rubuta a jikin wannan 1,000, yauwa, insha Allah idan ka rubuta sai ka haɗa su da wannan hannun biri da tankwa da citta, sai ka ƙone su ƙurmus. Idan ka ƙone su suka ga zama toka, to insha Allahu tokar ita ake samun gwaldin ko ma'ul haya. Gwaldin, yauwa, giya ce fa, shi yasa na ce a mana kyakkyawar fahimta. Yauwa, giya ce. Idan ka ga ba za ka iya ba, to za ka iya samun ruwan kwakwa. Wannan kwakwar da ka sani, ruwan kwakwa, sai mutum ya dinga ɗiban wannan tokar da ya ƙone sai ya zuba a ciki, sai zai kwanta bacci sai ya sha. Bayan ya sha, sai ya shafa wannan turaren a jikinsa, 'yar Misira ko wannan ɗin nan da na yi magana a kansa, ya ka shafa a jikinka. Idan ka shafa sai ka kwanta bacci. To insha Allahu da mutum ya kwanta bacci zai je an taɓa shi. Idan ka buɗe raga an baka kuɗi a jaka. Yau za a kawo maka kuɗi a jaka insha Allahu. Kuma za ga dattijo ne a siffa mai kyau ya miƙa ma kuɗin ya tafi. Bayan haka za ka iya kwanta da kayan murgina sai ka ji kamar gawa a kusa da kai. Sai ka sa hannunka, in fa baka ji tsoro ba kenan, sai ka sa hannunka ka rungume ta, da ka duba za ka ga shi ma kuɗi ne an ajiye maka shi a jaka. Wannan sirri ne baƙin ismi, shi yasa na ce a yi wa musulmi fatan me ake cewa, falyaqul khaira aw liyasmut. Yauwa, in ka ga ba za ka iya haɗawa ba, to za ka iya bari wanda za su iya haɗawa za su haɗa. Saboda wannan sirrin ba ma na Najeriya ba ne, daga can Italy ne ake isa, irin Turawa nan ne na Italy suka ba wani babban malaminmu, shi ma ya sake mana shi. To da haka sirri ne wanda Turawa suke amfani da shi. Dama sirrin ba na musulmi ba ne. In ka ga za ka iya yi dai za ka iya yi, in ka ga ba za ka iya yi ba sai ka saurara kawai ka wuce. Yauwa, sai sirri na gaba shi ma insha Allahu za mu ba da shi yanzu. Ana samun wato baƙar kyanwa, baƙar kyanwa ake samu, mage ko in ce kyanwa. To ana samun baƙar kyanwa, idan aka same ta sai mutum ya tafi da ita daji wadda ba ta da sofanan fari a jikinta fa ko kaɗan. Dan idan tana da sofanan fari bai yi. Yauwa, ana samun baƙar kyanwa baƙa wulik. To sai mutum ya tafi daji sai ya tona ƙaton rami mai zurfi. Idan ya tona, to akwai wani wannan da za mu sake shi, duk masu buƙata sa iya mana magana ta private, wato hatimin. Akwai hatimin da ake haɗa wannan baƙar kyanwar da shi. To in aka same shi sai a Hatimin akwai rijiya a cikin hatimin, sai mutum ya rubuta adadin kuɗin da yake so insha Allah, sai ya sa a ramin nan. A jikin takarda za ka rubuta adadin kuɗin da kake so, ko kuma a cikin ramin za ka rubuta adadin kuɗin da kake so. Yauwa, da wannan hatimin, a cikin hatimin za ka rubuta adadin kuɗin da kake so, sai ka samu samfar irin na kuɗin da kake so, sai ka sa a ramin. Sai ka samu wannan baƙar kyanwar, ita ma sai ka sa ta a ramin insha Allah. Sai a rufe da farin ƙyalle ko farin yanki, sai a rufe. Yauwa, sai ka zauna ka dinga wurdin ya Maimunatul Jinnu, ya Maimunatul Jinnu da shauran ismin, saboda takardar ba ta kusa ne da na ɗauko ta na tura muku ita, amma masu buƙata za su yi mana magana ta private sai mu tura musu. To insha Allah ƙafa 70 ake da ka dama ana rufewa ramin da farin yanki. Kana farawa kafin ka kai 70 za ga kyanwar ta fasa wannan abin, ta fito ta gudu. To kar ka ji tsoro, sai ka ci gaba da wannan wuridin da kake yi. In ka gama za ga ramin nan ya cika da wannan kuɗin da ka rubuta, adadin kuɗin da ka rubuta adadinsa ne za ka gan shi a cikin ramin. Shi ma wannan tasarifi ne mai sauƙi, ba shi da wahala haɗawa, sakamakon ba wani turare da ake sawa, shi dai kawai wannan baƙar kyanwar a kiyaye. Amma kyanwar baƙa siɗif ake so, wanda ba ta da sofanan fari ko mun ƙanƙantarsa a jikinta. Bayan haka shi wani sirri wanda kowa zai iya yi, dama na taɓa ba da sirrin saboda mahimmancinsa, zan ƙara ba da shi yau insha Allah. Ana samun allo da tawada, sai a rubuta Suratul Waqi'a ƙafa 3 da 'ya'ya da wasali 3 da 'ya'ya ba wasali 3 da 'ya'ya ba wasali, ƙafa 9 kenan. Yauwa, idan an gama rubutun sai a samu farar kaza fara siɗif wanda ba ta da alaman sofanin baƙi a jikinta, sai a yanka ta. In aka yanka ta, ruwan rubutun nan da aka rubuta iza ƙafa 9 ɗin nan wake-wake, to da shi ake dafa wannan farar kazar. Sai mutum ya shiga ɗaki sai ya zauna ya cinye tas. Yauwa, ƙashin zai tattara shi a waje ɗaya. To wannan ƙashin shine ake ƙone shi. In aka ƙone tokar shine mutum ke haɗawa da basilin ya dinga shafawa in zai fita kasuwa, kaɗan kaɗan ake shafawa. To insha Allahu alfarma annabi da Alkur'ani mutum zai ga canjin kasuwa, zai ga abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Alfarma annabi da Alkur'ani. Da haka kada ku manta, in yau ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ko kuma kun manta ba ku danna alamar subscribe ba, ku taimaka ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ku dinga samun sirrika kai tsaye da zarar mun ɗora. Bayan haka kuma ina jan hankalin mutane da a dinga tsayawa ana sauraron bidiyon har ƙarshe. Wani lokaci idan muka saki bidiyo ba ku saurare shi har ƙarshe ba, ba za ku iya ganewa yadda bayanan suke ba. Sai ga mutane suna ta bin mu, suna ta tambayar mu, kaza ɗin nan ba su gane ba, kaza ɗin nan ba su gane ba, bayan ba su saurari bidiyon har ƙarshe ba. Yau amma a dinga tsayawa ana saurara har ƙarshe, duk lokacin za a fahimci me aka bayar, ba sai mutum ya sha wahala ya je yana ta tambayar kaza bai gane ba, kaza bai gane ba. Kuma bayan haka insha Allahu nan gaba akwai sirrin da zan bayar wanda su ma za a yi mana godiya da sa albarka insha Allah. Hatimin ne kawai zan turo shi, takarda ce shi wannan ake rubuta wani sakandami ƙafa 9. Idan aka rubuta to sai mutum ya samu kuɗin ƙasarsa sai ya ƙone tokar kuɗin, sai ya zuba a cikin rubutun ya sha, sai ya dinga wannan wurdin ƙafa 1000 kullum. To insha Allahu shi ma jalabi ne mai ƙarfi kuma na yankan shakku, zan sake shi nan gaba insha Allah. Kuma ba dole sai 1000 ba, duk ƙasar da kake to kuɗin ƙasarka za ka ƙone. Ka ga dama za ka iya ƙone babban, in ka ga dama ka ga za ka takura za ka iya ƙone wanda ba za ka takura ba. Amma dai wanda ka ƙone ɗin to jalabin idan ya fashe irin kuɗin da ka ƙone irinsa za ka dinga samu. To da haka kuma duk ƙasar da mutum yake in dai akwai allo da tawada to zai iya haɗa wannan sirri. Kada ku manta, in yau ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ko kuma kun manta ba ku danna subscribe ba, ku taimaka ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ku dinga samun sirrika kai tsaye daga taskar gidan magani. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna alamar liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwar ba da wasu muhimman sirrika irin waɗannan da ma wasu. Bayan haka kuma Ku tura ma 'yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana. Saboda mu mun bayar, ko kuma aikin ku ku tuttura ma 'yan uwa su ma su ji su amfana. Kaga za mu yi tarayya da ku wajen samun lada. Domin duk wanda ya aikata sirrin da muka bayar ya ji daɗi ta sanadin wani wanda ya tura masa, kaga shi ma zai samu lada. Ka ceci ɗan uwanka musulmi daga cikin wani halin da yake ciki. To da haka kuma za ku iya tura ma 'yan uwa domin su su amfana. Sirri ne muke ba da su fi sabilillahi, kuma gwalagwalan sirrika wanda ba kowa ne zai iya ba da shi ba. To amma Allah ya kama zamani mutane suna cikin wani hali. Dole in ka san ta yadda za ka taimaka musulmi ɗan uwanka, to ka fito ta wannan hanyar da za ka iya taimaka masa, ka taimaka masa. Kai ma sai Allah ya taimake ka a cikin wata halin da ka shiga. Saboda haka ne ya sa muke fitowa muke ba da irin waɗannan muhimman sirrika saboda 'yan uwa musulmai su amfana. To kuma sai ku dinga taimaka kuna tuttura ma domin 'yan uwa su ji kuma su amfana. Hakan zai sa mu yi tarayya da ku wajen samun lada. In sha Allah za mu ci gaba da zaƙulo sirrika muhimmai kuma mujarrabai muna ba da su. Wallahi duk sirrikan da muka bayar, in dai mutum zai je ya dage ya haɗa shi kamar yadda muka faɗa, wallahi zai mana godiya da sa albarka. Saboda ba mai ƙwauro ba, mun fito da shi fili dalla dalla don 'yan uwa su amfana, kuma fi sabilillah ake ba da shi. Ba mu ce a ba mu ko sisi ba. Da haka kawai dai mutum ya je ya jarraba yanda ya ji an faɗa ya haɗa shi. In sha Allahu zai gane me aka bayar. Alfarman Annabi da Alkur'ani. Domin neman ƙarin bayani za a tuntuɓar mu a nambar waya kamar haka: 08065345394, 08065345394. Allah ya ba da ikon aikatawa, kuma idan an aikata Allah ya biya buƙatu alfarma Annabi da Alkur'ani. Subscribe ɗinku shine zai sa ku dinga samun sirrikan kai tsaye. Da kun danna subscribe sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne zai sa ku dinga samu kai tsaye da zarar mun ɗora, YouTube za su sanar da ku. Idan kuka danna mana like, shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ba da wasu muhimman sirrika irin waɗannan da ma wasunsu. Muna matuƙar godiya ga mutanen Nijar da mutanen Kamaru da mutanen Chadi da mutanen ƙasa ta Najeriya ta ƙoƙarin da kuke wajen kasancewa tare da mu a wannan tasha mai albarka. Muna matuƙar godiya a gare ku ga baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Da ma ƙasashen da ba mu ambace su ba, su ma muna matuƙar godiya a gare su saboda kasancewa da mu da suke a tashar Gidan Magani. Da ko da kun ji ba mu ambace ku ba, kuma muna matuƙar godiya da kasancewa da mu. Allah ya sa mu dace, Ubangiji ya mana jagora, ya biya mana buƙatun mu alfarma Annabi. Kuma da Allah duk sirrin da muka bayar a dinga dagewa ana aikatawa. Idan ka aikata ka ga buƙata ta biya, sai ka samu takarda da bairo sai ka rubuta maganin mantuwa. Amma magani sai da gwaji. Idan baka gwada ba, ta yaya za ka iya ganewa wannan sirrin yana aiki ko baya aiki? Sai ka gwada. To a dinga dagewa ana siyowa wannan mahaɗin da aka ji mun faɗa, a dinga dagewa ana siyowa ana gwadawa. Ta haka ne za ka tabbatar da wannan sirrin yana yi ko baya yi. Amma in baka gwada ba, ba za ka iya tabbatarwa yana yi ko baya yi ba. Allah ya sa mu dace, Ubangiji ya mana jagora. Muna godiya da kasancewa da mu a tashar Gidan Magani. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya.